Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana musulmi masu tauhidi, waɗanda suka yadda cewa babu abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Allah. Ina mazinata, ina ɓarayi, ina ‘yan ƙwaya, ina ‘yan luwaɗi, ina ‘yan maɗigo, ina duk wani wanda yake aikata wani saɓon Allah kuma ya yadda cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta. Ina duk wani mai tauhidi da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe shi da faɗawa cikin wani nau'i na saɓon Allah daga cikin waɗannan zunubai. To ku matso, ga wani saƙo mai mahimmancin gaske, ga kuma wata dama mai tsada. Saƙo ne zuwa ga mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara su cikin bayin Allah masu tauhidi, suna cikin waɗanda suke kaɗaita Allah, ba sa shirka, ba sa sanya wa Allah kishiya, Allah kaɗai shi ne abin bauta a wajensu, ba sa sanya bauta ga wani Allah. To amma suna da matsala ta bin son zuciya, suna bin son zuciyarsu, suna aikata waɗannan laifuka, kuma kullum suna fatan su tuba, kullum suna fatan su daina, kullum idan suka yi waɗannan laifuka sai su ƙulla niyyar tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, to amma sai shaiɗan ya sake mai da su. Ina mutanen da kullum suka yi saɓan Allah sai sun yi nadama, sun tuba zuwa ga Allah, sai shaiɗan ya sake mai da su ruwa. Ina mazinata da suke son su tuba, kullum suna tuba amma sai shaiɗan ya warware musu wannan tuban. Ina ‘yan ƙwaya, ina masu shan taba sigari da kullum sai sun tuba amma sai shaiɗan ya sake mai da su. To ‘yan uwa, ga dama ta samu. Wannan dama ita ce wannan wata na azumin watan Ramadan. Wannan wata na Ramadan dama ce mai tsadar gaske ga mutumin da yake da niyyar tuba zuwa ga Allah, kuma kullum ya ƙulla wannan tuba sai shaiɗan ya zo ya sake mai da shi ruwa. Kullum ya tuba, ya ƙulla niyya tsarkakakkiya ga Allah cewa ya tuba daga wannan laifi, amma sai shaiɗan ya sake mai da shi. Gobe ya tuba, shaiɗan ya sake mai da shi. To ga dama ta samu. Wannan damar ita ce wannan watan na Ramadana. Wannan watan na Ramadana dama ce ga duk wani mai tauhidi da yake son ya tuba daga wani zunubi da yake ci masa tuwo a ƙwarya, baya so, yana ƙyamar wannan laifi, yana zina, yana ƙyamar zina, yana luwaɗi, yana ƙyamarsa, yana sata, yana so ya tuba, baya so, tana maɗigo, tana so ta tuba, ba ta so, kullum sai ta ƙulla niyyar ta tuba, sai shaiɗan ya maida ita ruwa. To ga dama ta samu. Kun san mecece wannan damar? Waɗannan kwanaki 30 na watan Ramadana dama ce ta ƙulla tuban da ba zai warwaru ba. Dama ce ta ƙulla tuban da ko shaiɗan ya yi ƙoƙarin warware maka wannan tuba, to Allah subhanahu wata'ala zai taimake ka, wannan tuba zai ɗore. Watan Ramadan dama ce ta ƙulla tuban da babu ribas. Dama ce ta ka ƙulla tuban da babu ribas, babu dawowa. Amma fa wannan saƙo nawa ina keɓance mutanen da suke aikata waɗannan laifuka kuma suke jin damuwa, kuma in sun gama suke yin nadama, kuma suke yunƙurin su tuba zuwa ga Allah, har ma suna yin tuban amma sai shaiɗan ya dawo da su. Amma waɗanda dama suke cikin sharholiya, Waɗanda ba su taɓa ma yin niyya ta tuba ba, waɗanda ba su taɓa yin nadama ba, waɗannan gaskiya ba su nake magana da su ba. Gaskiya ba da su nake magana ba. Ina magana da mutumin da zunubi yake ci masa tuwo a ƙwarya, laifukan da yake aikatawa suke damunsa. Kullum ya aikata laifin yana nadama, yana jin damuwa, yana ƙoƙari ya tuba, har ma yana ƙulla tuban, amma daga baya sai ya sake komawa ruwa. To wannan wata na azumin watan Ramadan da za mu shiga gobe 1 ga wata ko jibi, gwargwadon sanarwa da za ta fito daga sarkin musulmi daga garin Sokoto, wannan dama ce ‘yan uwa musulmi da waɗanda suke fama da wannan matsala za ta warware musu. Menene za ta warware musu? Shine a wannan watan ne idan ka ƙulla tuba, Allah subhanahu wa ta'ala yake taimakon bayinsa masu tauhidi, masu laifuka. Idan suka ƙulla tuba a wannan wata suka shiga da niyyar tuba zuwa ga Allah, to galibi duk wanda ya ƙulla irin wannan niyyar, Allah ta'ala yana taimakonsa, baya rubas. Allah ta'ala kan taimaki duk wanda ya ƙulla niyya a watan Ramadana, ya shigo watan Ramadana da niyyar ya tuba daga laifukansa da ya saba na yau da gobe, to Allah subhanahu wa ta'ala yakan taimake shi wannan tuba ya ɗore. Allah ta'ala yakan taimake shi wannan tuba ya ɗore, ba zai yi rubas ba, ba zai koma zuwa ga wancan zunubi ba. To da haka duk masu waɗannan laifuka da na lasafta da makamantansu da ire-irensu, manya-manyan zunubai, alkaba'ir wasaga'ir, manya-manyan laifuka da ƙanana, dama ta samu ku taho ku ƙulla niyyar tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na rantse muku da Allah, duk wanda Allah ya leƙa zuciyarsa ya ga niyyarsa ya tuba zuwa ga Allah, duk wanda Allah ya leƙa zuciyarsa ya ga cewa abubuwan da yake aikatawa na zunubi suna damunsa, yana jin damuwa, baya jin daɗi na kasancewarsa cikin masu aikata waɗannan laifuka, in ya ƙulla tuban a shigowar wannan wata mai albarka, to wallahi jama'a, Allah baya kallon wannan niyyar a zuciyar bawa sai Allah ya taimaki wannan bawa, Allah ya karɓi wannan tuba nasa, Allah ya ba shi ikon ɗorewa akan ƙauracewa wannan zunubi da nisantarsa. Abin da za ka yi kawai shine ka ƙulla niyyar cewa wannan wata na azumin watan Ramadana, wannan wata na Ramadana za ka shige shi kana mai tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala daga laifukanka manyansu da ƙananansu. Wannan abin da kake yi kullum kana nadama ka sake komawa, kullum kai nadama ka sake komawa, ƙulla niyya cewa wannan watan wannan in ka tuba babu ribas. Kwana 30 da za ka yi baka yi wannan zunubin ba, kwana 30 da za ka yi baka sha ƙwaya ba, kwana 30 baka sha wiwi ba, kwana 30 baka yi sata ba, kwana 30 baka sha taba ba, kwana 30 baka yi zina ba, kwana 30 bata yi luwaɗi ba, bata yi maɗigo ba, kwana 30 bai yi kaza ba. Duk wani laifi da kuka sani manya da ƙanana, to ka sa a ranka cewa za ka shiga cikin wannan wata da tsabtatacciyar niyya ta tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah zai kalli wannan niyya taka, Allah kuma zai taimake ka ba dai ka koma ruwa ba, ba dai ka sake komawa cikin wannan zunubi ba. Allah zai karɓi tubanka ya kuma baka wato ƙwaƙƙwaran niyya. Bayan ya karɓi tuban naka, Allah ta'ala ya baka ƙwaƙƙwaran niyya da shaiɗan ba zai sake nasara a kanka ba, shaiɗan ba zai sake jawo ka cikin wannan zunubi ba. Amma fa ga waɗanda suka yi niyya. Wannan magana ga waɗanda suke da niyya, ga wanda ya ƙulla niyya. To da haka ‘yan uwana masu tauhidi, waɗanda na siffanta kuma wannan siffa da na siffanta ta faɗa kansu, to ku ƙulla wannan niyya, ku ƙulla niyya ta tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin wannan wata mai albarka, ku ga abin mamaki. Daga wannan wata Ka tashi daga cikin sahun mazinata. Daga wannan wata ta tashi daga sahun 'yan luwaɗi, ka tashi daga sahun 'yan luwaɗi. Daga wannan wata ta tashi daga sahun 'yan maɗigo. Daga wannan wata ya tashi daga sahun 'yan wiwi. Daga wannan wata ka tashi daga sahun 'yan sholi. Daga wannan wata ka tashi daga sahun 'yan ƙwaya. Daga wannan wata ka tashi daga sahun ɓarayi. Daga wannan wata ka tashi daga sahun 'yan caca. Daga wannan wata ka tashi daga sahun masu kallon batsa. Daga wannan wata in ka ƙulla niyyar, zaka ga abin mamaki. Wannan wata ne na tuba, wata ne na komawa ga Allah. Kuma irin wannan wata Allah subhanahu wataala yake azurta bayinsa da tuba, tuban da ake kira at-taubatun nasuh, tuban da yake tsaftace bawa wanda babu rubas a cikinsa. Wannan shine fassarar faɗin Allah subhanahu wataala, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta muku yin azumin watan Ramadan la'allakum tattaqun, dan wannan wata ya zama shine sanadiyar tubanku zuwa ga Allah. Wannan wata ya zama shine sanadiyar haifar muku da taƙawa da kiyaye dokokin Allah. Daga wannan wata shikenan sai ka ɗore. Kai kwana 30 baka afka wannan zunubi ba, to shikenan sai ka ɗore, ba za ka sake komawa ba. To Allah ta'ala ya gafarta zunubanmu, Allah ta'ala ya sa mu ga wannan wata mai albarka, Allah ya azurta mu da azumtar ranakunsa da tsayuwa dararansa. Allah ya karɓa mana, ya sa mu cikin waɗanda za su tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, tuban da ba za su sake warware shi ba har zuwa mutuwa. Allah ta'ala ya karɓa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.